Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin labaran mujallar Matashiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci gwamnonin jihohi da su ɗabbaka dokar wajabta bin matakan kariya daga kamuwa da cutar korona. Wata babbar kotu ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari ga wani matashi bayan an same shi da aikata fyaɗe. Majalisar Dokoki a jihar Legas ta yi doka akan wato 'yan ƙungiyar matsafa. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane 21 tare da yin garkuwa da mutane 40 a wani hari da suka kai jiya Litinin. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 20 ga watan Jumada Akir shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 miladiya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci dukkanin gwamnonin jihohi da su tabbatar da dokar da aka sahale don rage yaduwar cutar corona. Shugaban ya bayyana cewar dukkanin jami'an tsaro na 'yan sanda, hukumar kare fararen hula da hukumar shige da fice har ma da hukumar kiyaye afkuwar haɗura za su sa ido akan dokar. A makon da ya gabata ne shugaba Buhari ya sanya hannu akan sabuwar doka kan bin dokokin kariya daga kamuwa da cutar corona domin rage yaduwarta a ƙasar. Cikin hukumomin da aka saka don sa ido akan dokar har da hukumar lura da filin sauka da tashin jiragen sama ta ƙasa da dukkanin mahukunta na gwamnatin jihohi da ma ƙananan hukumomi. Shugaba Buhari ya yi gargaɗi ga ma'aikatan gwamnati da su kasance masu bin dukkanin dokokin da aka saka don kaucewa hukuncin da aka tanadar. An samar da doka akan wajabta wanke hannu, shafa man kashe ƙwayoyin cutuka, bayar da tazara da kuma saka safar baki da hanci, wanda idan mutum ya karya wato zai iya zuwa gidan yari har watanni 6 ko kuwa biyan tara ko kuma a haɗa wa mutum duka biyan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara wa'adin makonni 8 ga waɗanda ba su yi rajistar layukan wayarsu da katin ɗan ƙasa ba. Daraktan al'amuran da suka shafi al'umma a ma'aikatar sadarwa a Najeriya Ikechukwu Adinde shi ne ya bayyana hakan a safiyar yau Talata. Ƙarin wa'adin ya zo ne bayan da ya rage saura mako guda wa'adin da aka saka ya cika, kuma daga yanzu wa'adin zai cika ne a ranar 6 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki. Ministan sadarwa a Najeriya Dr. Isa Ali Pantami ya amince da ƙarin wa'adin mako 8 yayin da ya aike da saƙo lokacin da ake gudanar da wani taro wanda kwamitin da yake lura da haɗa layukan waya da lambar ɗan ƙasa suka yi a ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Hukumar sadarwa ta ƙasa ta sha alwashin rufe dukkanin layukan waya waɗanda ba a haɗa su da lambar ɗan ƙasa ba. Ko da a baya sai da aka sake ƙara wa'adi wanda ya kama ranar 9 ga watan da muke ciki. Hukumar ta yi kira ga al'ummar ƙasar da su kasance sun haɗa layukan wayarsu da lambar ɗan ƙasa don kaucewa rufe musu layuka idan wa'adin ya cika. Wata babbar kotun jiha a Dutse, jihar Jigawa, ta aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali har tsawon rayuwarsa bayan an same shi da aikata fyaɗe. Mai magana da yawun ma'aikatar shari'a a jihar Zainab Baba Santa ce ta bayyana hakan a yau Talata. Ta ce an yanke hukuncin ne a jiya Litinin bayan an sami wato wani Suleiman Ahmad mai shekaru 27 da aikata laifin fyaɗe. Kafin yanke hukuncin sai da kotun ta bayar da dama ga wanda ake zargin ko zai iya gabatar da waɗansu hujjoji gamsassu akan cewar wanda za su nuna cewar ba shi ya aikata fyaɗen ba, al'amarin da ya gaza cikawa. Kotun ta gamsu da hujjojin ɓangaren waɗanda suke ƙara, ciki har da ƙawayen wanda aka yi wa fyaɗen, wanda suka bayyana cewar akan idonsu ya ɗauke ta tare da kai ta cikin wani kango sannan ya yi mata fyaɗe. Zainab Baba ta ce wanda ake zargin an taɓa kama shi da wani babban laifi a watan Maris ɗin shekarar da ta gabata. Majalisar Dokoki a jihar Legas ta haramta dukkanin ayyukan 'yan ƙungiyar matsafa a jihar. Majalisar ta yi doka ga duk wanda aka samu da aiki wato da aikin 'yan ƙungiyar har ɗaurin shekaru 21 a gidan yari.
Wanda kuwa ke ɗaukar nauyinsu za a ɗaure shi shekara 15. A jiya Litinin majalisar ta amince da dokar kuma sun miƙa zuwa ga gwamnan jihar domin tabbatar da ita. A cikin dokar da aka yi akan 'yan ƙungiyar, dokar ta bayar da wato damar ɗaurin shekaru 2 zuwa sama akan ɗalibai waɗanda suke kafa ƙungiyar a cikin makarantu. Ƙungiyar matsafa masu yin asiri dai na addabar kudancin ƙasar, kuma a lokuta da dama ana samun su da aikata fashi da makami da sauran muggan laifuka. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinka a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @yanmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. Aƙalla 'yan bindiga sama da 200 ne suka shiga ƙauyukan Sabon Gida, wato Sararai, Kurebe da Rafin Kanya yayin da suka kashe mutane 21 sannan suka yi garkuwa da mutane 40. Ƙauyukan na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Niger. An kai harin ne a jiya Litinin yayin da 'yan bindigar suka je garin akan babura ɗauke da muggan makamai. Wani da al'amarin ya faru a gabansa ya shaida cewar 'yan bindigar sun shiga gida-gida tare da kashe mutane sannan suka tafi da wasu. Baya ga mutanen da aka kashe, akwai wasu da suka samu raunuka kuma suna nan suna karɓar magunguna. Mun tuntuɓi kakakin 'yan sanda a jihar Niger, Wasiu Abiodun, ko suna da masaniya a kan lamarin. Sai dai har lokacin da muke kammala wannan labari bai samu damar ɗaga kiranmu ba. Harin na zuwa ne ƙasa da mako guda da naɗa sabbin hafsoshin tsaro a Najeriya. Shugaban kwamitin hulɗa da jama'a na Majalisar Dattijai, Sanata Ajibola Basiru, ya ce ƙudurin gwamnan Kano wato da ya nema na dakatar da makiyaya ƙetare iyakar kudanci ko arewacin Najeriya ba abu ne mai yiwuwa ba. Sanata Ajibola ya bayyana hakan ne a yayin da yake zantawa da jaridar Vanguard. Ya ce duk ɗan Najeriya na da 'yancin watayawa a duk inda yake so kuma a lokacin da yake so kamar yadda doka ta yi tanadi. Ya ce wato ƙudurin gwamnan na iya zama saɓani da kundin tsarin mulkin ƙasa wanda ya ba wa dukkanin ɗan ƙasa damar zuwa duk inda yake so don gudanar da rayuwarsa. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta samar da dokar da za ta hana makiyaya ƙetare iyaka tsakanin kudanci da arewacin Najeriya. A cewar gwamnan, hakan na iya rage yawan rikicin manoma da makiyaya da ake fuskanta a ƙasar. Sannan gwamnan ya buƙaci gwamnatoci da su magance matsalar wato rikicin Fulani makiyaya da manoma a jihohinsu ta hanyar samar da riga ta zamani da sauransu kamar yadda ya bayar da misali da jihar Kano. 'Yan sanda a ƙasar China sun kama wato wasu Sun kama sama da mutane 80 waɗanda ake zargi suna haɗa rigakafin cutar corona ta jabu. Hukumomi a ƙasar sun ce an kama mutane da jabun rigakafin cutar sama da 2,000 bayan an kama waɗanda ake zargi. Tun a shekarar da ta gabata ake fakon waɗanda ake zargin bayan hukumomi a ƙasar sun samu rahoton abin da ke faruwa. Kamfanin dillancin labarai a ƙasar China ya rawaito cewar mutanen da aka gano suna haɗa rigakafin ta bogi 'yan gabashin ƙasar China ne. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.